Wato ƙungiya ne na likitoci musulmai na jihar Gombe, wato Iman, suka samu waƙafi na gida daga wani bawan Allah a nan tashan Duku, daura da gidan mai ɗin AYM Shafa da ke kan hanyar Duku a nan cikin fadar jihar Gombe. Wato ƙungiya ta Iman ƙungiya ce ta likitoci musulmai wanda duk wani asibiti a jihar Gombe da yake da likitan musulmi to yana daga cikin memban wannan ƙungiya ɗin. Kuma ƙungiyar shine suna gudanar da wani tallafi wanda a cikin albashinsu basic suna ba da 1%, kuma duk wani likita a kowane asibiti yake a jihar Gombe yana ba da tallafi. To shine suka yanke shawaran gyara wannan gida da aka ba su domin su mai da shi asibiti, kuma sun gudanar da wannan aiki din inda gidan yanzu ya zama asibiti, sunansa Iman Hospital Gombe, wanda yanzu haka suna gudanar da wato kowane irin jinya. Sun daidaita asibitin ya kai matsayin asibitin ƙwararru, wanda kuma suna da likitoci. Duk wani likita wanda zai iya bada gudunmawarsa zai kasance a wannan asibiti din domin ya zo ya bada gudunmawarsa a koyaushe. Kowace irin jinya ce za su nemo likita da yake da ƙwarewa a wannan fanni don ya zo ya bada tashi gudunmawa. Sun gudanar da bikin buɗe wannan asibiti a yau, kuma sun gudanar da duba marasa lafiya kyauta tare da bada magani akan wasu ƙananan ƙananan jinya kamar ciwon ido, ciwon kunne, hawan jini da dai sauran cututtuka. Kuma an samu mahalarta daga kan mutane 500 zuwa 1000 wanda suka samu wato suka mori wannan tallafi da suka gudanar din. Muna musu fatan alheri, Allah sa albarka. Aliyu Balagirangi daga Gombe a Najeriya.